Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad na shirin biyan fam miliyan 118 don siyan ɗan wasan gaban Liverpool Mohamed Salah, duk da cewa kafewar da ƙungiyar ta Liverpool ta yi kan cewa ɗan wasan na ƙasar Masar mai shekara 31 ba na siyarwa ba ne. Kociyan Liverpool ɗin Jurgen Klopp zai shiga ɓacin rai madadin Liverpool ta karɓi tayin Al Ittihad ta Saudiyya a kan Mohamed Salah yayin da za a rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa ranar Juma'a. Tottenham na tattaunawa da Barcelona kan yarjejeniyar aron ɗan wasan gaban Sipaniya Ansu Fati mai shekara 20 tsawon kaka guda ɗaya. Ita ma Brighton ta yunƙuro don ɗaukar ɗan wasan Ansu Fati, haka kuma Chelsea da Borussia Dortmund sun shigo jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan na Barcelona. Tottenham na duba yiwuwar siyan ɗan wasan gaban Ingila mai taka leda a Crystal Palace Enzo mai shekara 25 baya da suka kasa cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaban Nottingham Forest Johnson mai shekara 21. Fiorentina ta yi watsi da tayin Manchester United na biyan fam miliyan 2 don ɗaukar aron Sofyan Amrabat a matsayin aro, da tana nazari akan wata yarjejeniya da za ta ƙunshi siyan ɗan wasan. Manchester United na son kawo wani ɗan wasan tsakiya kafin a rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa, kuma ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Morocco mai taka leda a Fiorentina Sofyan Amrabat mai shekara 27 shi ne ɗan wasan da ke kan gaba a kan harin Manchester United ɗin. Manchester United ɗin dai tana ci gaba da tuntuɓar Tottenham don cimma yarjejeniya a kan ɗan wasan tsakiyarta ɗan ƙasar Denmark mai shekara 28. Bayern Munich na tattaunawa da Chelsea kan ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan bayan Ingila mai shekara 24 Colback. London na shirin ɗaukar ɗan wasan bayan Manchester United ɗan Ingila Tijjani Reijnders mai shekara 21. Nottingham Forest na gab da cimma yarjejeniya da Chelsea kan ɗaukar ɗan wasan gefen Ingila mai shekara 24 Callum Hudson-Odoi. Al Ittihad sun sanar da Liverpool kan yiwuwar ɗaukar ɗan bayan Faransa mai shekara 24 Ibrahima Konate. Bayern Munich na shirin ƙaddamar da yunƙurinta ɗaukar ɗan wasan Fulham mai shekara 28 ɗan ƙasar Portugal Joao Palhinha. Arsenal ta amince da sharaɗin zaftare kashi 17.5 a kan farashin fam miliyan 35 da aka yi wa ɗan wasan Amurka mai shekara 22 Folarin Balogun.